أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna ma kowa barka da ranar Juma'a, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da albarkar da ke cikinta. Allah muke roƙo ya fi mana laifukanmu, ya kankare mana zunubanmu. A masoyana na masu kallon wannan tasha na faɗin duniya, ina muku fatan alkhairi. Wallahi kullum ina faɗa, babu abin da zan saka muku da shi sai dai alkhairi, sai dai du'a'i. Babu abin da zan iya saka muku da shi sai dai kullum roƙona shine Allah Subhanahu wata'ala ya haɗa fuskokinmu a cikin Jannatul Firdausi. Mutane da dama, da wanda na tambaya da wanda ban tambaya ba, da wanda suka zo nema wajena da wanda ba su zo nema ba, za ka ga al'ummar Annabi ba su san ni ba, ba su san inda nake ba, ba su san inda nake aiki ba, ba su san halina ba, ni na ƙwarai ne ko mutumin banza ne, ni mai riƙe amana ne ko maciyin amana ne, ba wanda ya san halina. Amma daga na ce ana buƙatar abu a taimaka mu bayan Allah, wasu a inda suke suke taimakawa, wasu kuma sukan turo wanda yake buƙata a nan su turo da kuɗi. Wallahi wasu ma zuwa suke har nan, kuma ba 'yan Kaduna ba ne, kuma su ba da taimako kuma a ba da. Wannan kamar yadda nake faɗa, wanda muke yi don shi ya san zuciyarmu, ya san don me muke yi, kuma shi ne zai mana sakayya akan abin da muke yi. Ban san manufofinku ba ku masu kallo na na duniya. Ku da kuke kallo na ba ku san nufina ba, ba ku san abin da ke zuciya na ba. Amma wanda ya yi ku ya yi ni, shi ya san abin da nake nufi. Saboda haka Allah ya saka muku da gidan aljanna. Kwanakin baya ko 'yan kwanan nan da suka wuce, na ce muku wani bawan Allah ya turo da kuɗi, ya ce a je a samu marasa lafiya masu buƙata ta gaggawa a taimaka musu. To wani bawan Allah da yake ƙasar Amerika bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ga wannan bidiyo, mai suna Malam Sani Lawal, ya kira ni da waya tun daga Amerika, ba text ba, ba WhatsApp ba, kira. Ya ce min, kai ne wane wane wane? Na ce ni ne. Na ga wani bidiyo da ka saki akan taimaka ma bayan Allah a Najeriya, saboda haka ni ma ga gudunmawa ta nan, da Allah a je a samu bayan Allah da asibiti kamar yadda kai wancan, a je a taimaka musu. Allahu akbar. Jiya ya turo kuɗin, yau ɗin nan Juma'a, ran Asabar ya tura kuɗin, yau ɗin nan Juma'a ni kuma na tura aka je aka ciro kuɗin, kuma za mu je mu ba da kamar yadda ya umarta. Kuɗi komin ƙanƙancin su komin yawan su kuɗi ne, taimako taimako ne, komin ƙanƙantar shi. Duk mutumin da bai iya ba da kaɗan ba, to ko ya samu mai yawan ma ba zai ba da ba. Kun ga dai kuɗin da Malam Sani Lawal ya aiko tun daga America, kun gansu, ina fatan an gani. Ya turo da kuɗi $200, $200. Abinda Malam Muhammadu Sani ya turo kenan, ya ce a je a taimaka ma marasa lafiya. Kuma wannan kuɗin da kuke gani ga su guda biyu, kun gansu? Kun gansu ko? $200. To wannan kuɗin idan muka canza su a Nigerian money, za a samu kuɗi kusan naira 90,000. Eh? Kusan 90,000. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala yadda ya ba da kuɗin nan, Allah ka ninka masa dubunsu a cikin janna. Kun ga irin abin da muke magana, ka taimaka da abin da kake da shi. Wannan abin da za ka ba da shi ne guzurinka a ranar lahira. Wanda ka ci ka sa shirme ne, kwalliya ce, sutura ce kawai. Amma wanda ka cire komin kankanta shi ka ba da, shi ne abin da za ka ɗauka a ranar tashin kiyama.
Gashi mun je mun ciro kuɗi, sun ba mu rasidi, sun ba mu duk takardun da ya kamata a ba mu akan abin da ya shafi wannan tsari na cire kuɗi. Ba ta inda ba ma yi, muna yin ta MoneyGram, muna ta Western Union, kuma mutane suna turo taimako kuma ana taimakawa mutane. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mai da gidan aljanna, kuma ku biyo mu kamar yadda ya faɗa za mu je mu ƙara turawa, yadda ya faɗa za mu je mu ba da kamar yadda ya umarta. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi. Ma'assalam.